Don haka duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta tabbatu muka samu hujja cikakkiya cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai da wani hukunci in ba kisa ba. Da ECOWAS da kukan jaki ba mu raba su ba. Me aka yi ECOWAS? Su wane ne ECOWAS? Menene amfanin ECOWAS? Mi ta tsina namuna? Gashi ana kisan mu dare da rana. Me ECOWAS ta yi muna? Ana koran mu cikin ƙauyukanmu, ana ƙona gidajenmu. Menene amfanin da ECOWAS ta yi muna? Don haka ba mu sauraren wani saƙo na ECOWAS ko na wata ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama ko makamancin wannan. Haƙƙin bil'adama da ya kamata a fara karewa, in har da gaske ake yi, to a daina kisan mu. Kuɗinmu da manyan muke kwashewa suna kai waje, suna barin mu cikin talauci, a ƙwato muna kuɗinmu. Idan haƙƙin ɗan adam ake magana, ba wai sai wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke da haƙƙi ba. Mu ko wanda duk ya zagi Annabi, mun riga mun yi magana, mun ce a kashe shi ko shi awwa. Duk wanda ya zagi Annabi, whosoever insult the Prophet sallallahu alaihi wasallam, even if he is a governor or a sultan, and you get a concrete evidence, you should kill him. Magana guda ce, ku kashe shi ko shi awwa. Kuma duk abin da za a yi, a yi. An daɗe ba a yi ba, sama ta daɗe ba ta faɗo ba, ko kuma ƙasa ta daɗe ba ta yi girgiza ta girgije kowa da kowa ba. Amma mu gare mu Annabi ya fi duniya da abin da ke cikinta. Mun san darajar wa ake kira Annabi. Don haka ba za mu zura ido a ci mutunci Annabi ba. Haka ma duk wani gwamna ko wani basarake.